Sabon case yanzu nan ga mu nan a sabon case ya samu yanzu. Gashi nan an shigar da shi mota an rufe shi. Yanzu yanzu nan wannan abu yake faruwa a nan asibitin wajejen Sheka. To Allah Ubangiji ya kare al'ummar Kano. Allah ya kare. Yanzu aka zo aka ɗauke shi, gashi nan sun tafi. Subhanallah. Ni ma ɗan zazzaɓi nake da shi.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, ɗan uwa musulmai, ina mana gaisuwa addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, ya sake nuna mana wannan lokaci mai albarka. Yan uwa musulmai, wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya ta fidda matsaya akan tafsirin azumin Ramadan na bana shekara 1441 na hijiran manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Matsayar kuwa, bayan tuntuɓan maluma da kuma sauran mashawarta na ƙungiya, shine a bana tafsirin azumin Ramadan zai kasance kamar haka. Jihohin da aka kulle su lockdown saboda ba a fitowa a yi wata mu'amala saboda wannan cuta ta coronavirus COVID-19, to a wannan jihohin tafsirin za a yi su ne daga inda maluma suke a gidajensu, su isar da saƙonni ta hanyar aikawa a talabijin da rediyo da kuma hanyoyi na social media. Jihohin da kuma ba ainihin wato sanya musu lockdown an rufe su ba, wanda babu wannan alama ta wannan cuta, to a wannan jihohi, irin yadda hukumomi na jihohin, gwamnoni suka tattauna da maluma cewa taro kada ya wuce da mutane 50, kuma ana samu ana yin salloli, ana sallar Juma'a, to su a nan za a yi tafsirin. Sai dai a bana, irin yadda muka saba tura maluma daga wannan jiha zuwa wannan jiha, a bana mun janye, kowane malami zai yi tafsiri ne a jiharsa inda yake zaune, ba tare da an ɗauki wani malami daga wannan jiha an tura zuwa wani jiha ba. Hakanan kuma wanda muka saba turawa zuwa ƙasashe daban-daban, su ma mun janye, babu wani malamin da zai tashi daga wannan ƙasa zuwa wata ƙasa, wanda a baya mukan tura masu tafsiri daga wannan ƙasa tamu Najeriya, saboda alaƙar da muke da shi da ƙungiyoyin Ahlus Sunna daban-daban a ƙasashe irin Nijar, irin Kamaru, irin Burkina Faso, irin Benin, Ghana, Cote d'Ivoire, Senegal da sauran ƙasashen da ake turawa. Har ma ita kanta America akwai ƙungiyar Ibadur Rahman da muke da alaƙa da su, waɗanda sun turo cewa suna buƙata a yi posting maluma daga nan. Haka nan kuma ƙungiyar Sautu Sunna ta Europe, wanda su ma muna da alaƙar tura maluma, duk saboda wannan larura ta COVID-19 mun janye wannan posting. Muna fatan al'ummar mu za su yi haƙuri. Sai dai tafsirin za a yi shi kamar yadda na ambata, wayannan jihohi za su gudanar da shi wato a inda suke. Jihohin da kuma ake da alaƙa ta walwala da kaiwa da kawowa, za a yi a masallatan, amma da takaita al'umma, ma'ana mahalarta wurin tafsiri. Ya danganci yadda jihohin suka tattauna kuma suka gani. Don haka a baya kuma kowane shekara akalla akan yi posting maluma da ba su kasa 600 ba, tsakanin maluma zuwa alaramomi. Saboda haka bana yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe mu, muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo sauƙi. Ina fata kuma 'ya'yan wannan ƙungiya duk inda suke za su ba da haɗin kai akan wannan sanarwa, za su yi iya ƙoƙarinsu su ga cewa sun bibiyi abin da ya kamata a ce sun bibiya na wannan sanarwa daga wannan ƙungiya take fitarwa. Ina addu'a wata na Ramadan da za mu shiga ciki wata ne da Allah ke karɓan addu'a. Kowanne mu ya dukufa da yin addu'o'i. Qur'ani ya ce: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an." Allah madaukakin sarki ya gaya wa manzon Allah, in bayina suka tambaye ka ina nake, gaya musu kusa nake, ina ansa addu'ar duk mai addu'a, duk mai kira na, duk wanda zai kira Allah subhanahu wataala, ya yi imani da Allah, ya kaskantar da kai, ya yi addu'a, Allah zai ansa mishi. To albishir daga bakin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, watan azumi wata ne na karɓar addu'o'i. Mu dage mu ci gaba da addu'a. Allah muna roƙonka Albarkacin wannan wata na Ramadan, albarkacin wannan hali da muka samu kanmu a ciki na kaskantar da kai da roƙo zuwa gare ka, Allah ka kawo mana sauƙin wannan jarrabawa da ka jarrabi duniya baki ɗaya. Kuma da ƙarshe ina kira ga sauran al'umma, ci gaba da ɗaukan shawarwari na likitoci, a ci gaba da ɗaukan wannan shawara, abu ne mai muhimmanci. Sannan mawadata da kuma hukumomi, ina ƙara kira gare su, lokaci ne da ya kamata a tausaya wa al'umma, a yi ta yin sadaka domin neman Allah Maɗaukakin sarki ya tausaya mana. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Ku tausaya wa waɗanda suke bayan ƙasa, sai kuma Allah shi ya tausaya muku. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tausaya mana. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu ga wannan watan azumin Ramadan daga farkon sa lafiya har zuwa ƙarshen sa lafiya. Allah ka sanya mu cikin wanda ake yantawa cikin wannan watan azumin Ramadan. Allah ya ba mu haƙurin yadda lamarin ya zo. Ina fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,